Muka ce ya ake saka trend line ma? Let us try using another pair again. Bara mu yi amfani da wata pair ɗin. Let's say wacce ya kamata mu yi ne ku gaya min. Bara mu shiga da, let's say, GBP NZD. Let's say wannan zamuyi. Pound New Zealand dollar. So ga mu nan a nan wurin. Bara mu duk cire wayannan abubuwan duka. Za mu yi removing ɗinsu. Bara duk mu cire wayannan. Remove duka in babu ruwanmu da indicators, because wannan strategy babu ruwansa da indicators ma da sauransu. So wannan shine yanzu ga muna a pound New Zealand dollar. So from the first, if you wish, you can check the daily also. Za ka iya zuwa daily time frame ma. Yauwa, in ka shiga daily time frame, za ka ga again, za ka iya ganin picture ɗin kasuwan yadda yake. Ina fatan kun fahimta. Bara in kwantar da wayan nan sai ku gani da kyau. Yauwa. So gashi price ya yi respecting wannan gurin. Price ya yi respecting gurin nan, kasuwa ta tashi. Before ga nan inda price ya yi respecting ta tashi, sai ya zo ya ƙara respecting na wurin. Ba mun samu point guda biyu ba? Let's say duk wannan gurin bai faru ba. So da zarar mun samu point ɗinmu guda biyu, what are we going to do? Sai mu zo mu shata trend line ɗinmu. Daga nan ɗin, daga nan ɗin. In muka shata ga wannan point ɗin, point A ɗinmu, sai mu shata haka, haka. So shi sa idan har price ya zo wurin za ku ga ya respecting, gashi nan ku duba da kyau. Ya yi respecting. Duk price ya zo ya respecting gurin. Da ya zo da na yi connecting wayannan two points ɗin, gashi nan likely gashi nan abin da ya faru. Price ya zo shi ya respecting wannan gurin ya tashi. Nan ma ya zo ya ƙara respecting ya tashi. Then suddenly, suddenly sai kasuwan ta zo ta yi breaking wurin. Ai kuka duba da kyau ya yi breaking. Ya yi breaking wannan trend line ɗin. So za ku jira break, making a retest. So ya yi retest ɗin ma. Gashi nan da kyau na ga ya yi retest ma. So akwai entry mai kyau a wurin. Kuma ƙasa ne, ƙasa kenan. To what is your target? Let's say ka shiga sell a nan wurin. What is your next target? Your next target will be the strongest place. Gurin da kasancewan price ya jijji shi a baya ya yi respecting. Wannan gurin shine zai zama TP ɗinka, take profit ɗinka. Yanzu ga nan wurin, wannan gurin zai iya zama take profit ɗinka because nan ya yi respecting, nan ya yi respecting. In ka duba a ɗan bayan nan ma ya yi respecting. A setting wannan ɗin za ku duba za ku ga cewa ya respecting, ga nan gurin ya respecting, wannan ma gurin ya respecting. So a nan ne yake, a nan ne dalilin da ya sa ake creating ɗin wannan zone ɗin da kuke ji ina magana. Ake creating ɗin mene ne? Ake creating ɗin zone. Gashi nan zan saka zone ɗin a nan wurin haka. A nan ake creating wannan zone ɗin. Sabida me yasa? Price ya zo shi ya yi, ya taɓa nan, ya zo ya taɓa nan, ya zo ya yi respecting wancan gurin. Kun gane? Nan ne zai zama TP ka na farko. TP ka na biyu kuma zai zama shine wannan na ƙasa. Ina fata kun fahimta. Na ƙasan nan TP3 kuma will be the next gurin da price ya je shi ya koma ɗin nan. Ina fata kun fahimta. Bara muyi wani abu. Bara in ɗauko shi wannan rectangle ɗin. Za mu tafi 4 hour, but kafin mu tafi 4 hour, da yake nan wurin is very wide. Idan na tafi 4 hour ba zan gan shi clear ba. Bara ku gani. Ba zan ga kome clear ba. Kun gani? So shi sa na tafi daily, na koma daily. A higher time frame ake zuwa ake shiga kasuwa. Ya kamata ku gane wannan. So ba ruwanku da wancan noise ɗin duk da za a yi. In ma news aka yi duk ba ruwanku. Ba zai affecting ɗinku ba wurin trading because we are technical traders. So yanzu nan Ga mu a nan gurin. Ga nan za mu ɗauko rectangle ɗinmu mu saka. Gashi nan. Gashi. Yauwa, gashi nan mun saka ko? In ba kuma ai yanzu gashi nan. Mun saka wannan ɗinmu. Mun saka rectangle ɗinmu. So wannan shine yadda ake fito da zone na abun nan, na support and resistance. Me yasa muka sa wannan rectangle ɗin? Price ya respecting wannan gurin. Ya zo ya respecting wannan wurin, ya koma biyu kenan. Ya respecting multiple rejections. In an samu multiple rejections a kan wani level, so gurin is very strong. Gashi nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, har wurin guda tara a nan wurin. So this is really a strong place. Wannan yana da masifan, yana da ƙarfin gaske gaskiya sosai. So ina fata kun fahimta yanzu. The likely we are assuming that price will drop even down here. So amma akwai take profit. Ya ake saita take profit? Idan ka sa SL ɗinka 50 pips away from your entry, so nan shine zai zama TP1 ɗinka, nan TP2, nan TP3. Na fatan kun fahimta. Wannan shine. So till I hear from you.